الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلل فلا هادي له أبدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. وبعد، أحييكم بتحية الإسلامية وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. قبل كل شيء نبدأ بالحمد لله والشكر الذي بنعمته وفضله اجتمعنا في هذا الميدان لنشاهد حفل الوليمة، الوليمة العروسية التي أسسها واجتمعت مؤسسة الروضة الشريفة يدا بيد بمدرسة الشيخ بخاري سرداوة رحمه الله تعالى. إن شاء الله نبدأ هذا الاجتماع بقراءة القرآن. Kamar yadda na yi bayani da harshen Larabci, muna miƙa godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki mai kowa mai komi wanda ya haɗa fuskokinmu a wannan fili mai albarka a cikin wannan makaranta mai albarka, makarantar Sheikh Buhari Siriddawa, Allah ka ji kanshi da rahama, domin halartar a walima ta angwanci. Ban haɗin suna ango sai ango ya zo, saboda ango bai zo ba to ban haɗin suna ne, amma in ya zo an ka gane shi ido da ido zan haɗi suna ne. Insha Allah zan kira ɗaliba Hassana Aminu domin ta buɗa mana da karatun Alƙur'ani mai girma. Hassana Aminu, faltatafaddali.
بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلوا به والأرحام، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. وآتوا اليتامى أموالهم ولا تتبدلوا الخبيث بالطيب ولا تأكلوا أموالهم إلى أموالكم إنه كان حوبا كبيرا. وإن خفتم ألا تقسطوا في اليتامى فانكحوا ما طاب لكم من النساء مثنى وثلاث ورباع، فإن خفتم ألا تعدلوا فواحدة أو ما ملكت أيمانكم، ذلك أدنى ألا تعولون. وآتوا النساء صدقاتهن نحلة، صدقاتهن نحلة، فإن طبن لكم عن شيء منه نفسا فكلوه هنيئا مريئا.
Masha Allah. Masha Allah, barakallah. Karatu Alƙur'ani kenan muka saurara daga bakin ɗaliba Hassana Aminu. Allah ka ƙara ma rayuwa albarka. Waɗanda ba sai na bi ɗaya bayan ɗaya ba.
الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على نبي الهدى وأهله وصحبه ومن اهتدى، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A bayan sallama ta addinin Musulunci, muna sake jaddada yabo da godiya ga Allah Subhanahu wa Ta'ala wanda ya ba mu ikon haɗuwa a cikin wannan makarantar mai albarka, ba don komi ba don gudanar da walima ta godiya, walima ta aure wadda Allah Subhanahu wa Ta'ala ya gwada ma wannan foundation ya wanke ɗaya daga cikin shi, shine Malam Bashar Bello Najari. Mun haɗu ne don mu yi walima ta aure, nuna godiya ga Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah Ubangiji ya ba su zaman lafiya da zuriya ɗayyaba. Kamar yadda sakatare Malam Mubarak ya fara gabatar da godiya ga 'yan uwa malamai da malamanmu da baƙinmu da suka fara zuwa, muna sake jaddada yabo da godiya gare su. Mun gode da ansa gayyatar da suka yi. Allah Subhanahu wa Ta'ala ya saka musu da alkhairi. Daga cikin wayanda suka halarta wannan wurin, kamar yadda malam ya fara faɗi, akwai wato babban limami na masallacin Juma'a, shine Malam Philip Garba Alkanci, ya zo a wannan wurin, kuma shine malami na farko da zai ma ango da shi da amaryarsa idan wa'azi kenan ya isan mata a gida. Shine malami na farko da zai fara musu wa'azi. Malam yana nan wannan wurin. Ɗalibai su ma sun ba da haɗin kai, sun zo cikin lokaci. Allah Ubangiji ya saka da alkhairi. Abu na biyu, ɗalibar da ta yi karatu, ita ma ya kamata a gode mata. Ta yi karatu akan abin da ya shafi hadda harkar sadaki, tunda Suratul Nisa ta karanta ko an ga cewa atun nisa a sadaqatihinna nihla, hadda wannan ayat ta karanta muna. Allah Ubangiji ya saka mata da alkhairi, kuma ta yi karatu cikin ƙira'a mafi kyawu. Allah Ubangiji ya tabbatar da tilawa kuma ya sa a kiyaye muraja'a. Abu na biyu, daga cikin mahalartanmu akwai membobi na mu'assasa, akwai malamin wannan angon, shine Malam Jelani, yana nan wannan wurin, muna mai barka da suwa. Wato gwani kuma hafizi na Ƙur'ani, Allah Ubangiji ya taimaka ya yi jagora. Daga ciki kuma akwai gade ga sunan ba su ambatuwa, suna da yawa. Allah Ubangiji ya saka da alkhairi. Mun ji daɗi, mun gode sosai da sosai. Tun daga Malam Nasir malami, shi ma ango malamin mu gabaki ɗaya, wanda tun ɗazu yana wannan wurin tare da shi, tare da gudunmuwa ce aka gabatar da wannan tsarin. Muna mai godiya irin ta addinin Musulunci. Muna mai godiya da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce duk wanda bai gode ma mutane, to kuma Allah baya gode ma. Muna gode ma authority na wannan makarantar da suka ba mu haɗin kai. Allah Ubangiji ya saka musu da alkhairi. Insha Allah nan zan tsaya saboda ƙurewar lokaci, sai a ci gaba da gabatar da program. Alarama Malam Bada, bismillah.
Bello, Allah ka saka mai da alkhairi. A nan za mu kira babban malaminmu, limamin Juma'a na masallacin Khulafa'ur Rashidin da ke Girafshe, Chief Alaramma na kwamishina na lamuran addini a wannan jiha ta Sokoto, Dr. Jabir Sani Mai Hula, Malam Filabri Garba Alkanci, hafizahullahu ta'ala, domin ya gabatar da nasiha ga mahalarta gabanin isowa ango. Malam ya juyar da nasiha zuwa ga ango. Malam Filabri yana da minti 20. A cikin minti 20, insha Allah, za mu ji gwalagwalan kalmomi waɗanda za su fito a cikin baki ne. Malam, Allah kai ma jagora, bismillah.
الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، والصلاة والسلام على هذا الحبيب الذي في مدحه شرفي وذكره طيب في مسمعي وفمي. هذا أبو القاسم المختار من مضر، هذا أجل عباد الله كلهم، هذا هو المصطفى أزكى الورى نسبا، سبحان من خصه بالفضل والكرم. هذا الذي لا يقبل الفرض من أحد ولا الأذان بلا ذكر اسمه العلم.
أغر عليه للنبوة خاتم من نور من الله مشهود يلوح ويشهد. وضم الإله اسم النبي إلى اسمه إذ قال في الخمس المؤذن أشهد، وشق له من اسمه ليجله، فذو العرش محمود. وهذا محمد صلى الله عليه وسلم المبعوث رحمة للعالمين إمام المتقين، صلى الله عليه وعلى آله وسلم تسليما كثيرا إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Godiya da yabo su tabbata ga Allah Subhanahu wa Ta'ala, wanda ya ƙaddarci haɗuwarmu a wannan makaranta mai albarka domin gabatar da nasiha ga ango Malam Bashar da ya samu nasara a cikin ɗari ana hura sanyi. Allah Maɗaukakin Sarki ya mai gamon katar, ya samu ni'ima ta aure, ya bar su o'o ban haɗu suna ba. Allah Maɗaukakin Sarki ya sanya mu wannan auren albarka. Allah ya zaunar da shi da amaryarsa lafiya. Allah ya wanzar da I love you ratata ratata, da I love you kwashala kwashala, da I love you shanana shanana, da I love you dindindin har cikin gidan aljanna. So ban haɗu suna ba, to Allah shi kawo kasuwa mai albarka. Masu kwana shago kamar ƙullin omo, Allah Maɗaukakin Sarki ya kawo mahita mafi alkhairi. Ga ƙur'ani, ga sunna, ga hadisi, duk an haddace, amma matsala guda, babu mata. Oh, to Allah Maɗaukakin Sarki ya kawo mafi alkhairi a rayuwa. Ya ku ‘yan uwa, an ba da umarni da mu gabatar da nasiha ga ango. So amma kafin mu fara da ango, ga iyayena nan malamai, ko da ban taɓa ango ba za su zo su ƙara, domin a wannan bagire ga sunan 60 plus 60, idan ka lisa hakila za ka samu hizo kusan 550 zuwa miliyan 1. Allah Maɗaukakin Sarki ya ƙara mu rayuwarmu albarka baki ɗaya. Ya ku ‘yan uwa da iyaye masu albarka, rayuwar aure rayuwa ce ta ibada, rayuwa ce da ake samun farin ciki da jin daɗi, amma da sharaɗin idan namiji ya samu mata ta gari, da sharaɗin idan kin samu miji na gari. Na rantse da Allah, duk wadda bata samu miji na gari ba, ita da jin daɗi, billahi lazi har abu sai an zo kiyama in ta shiga aljanna. Wato yana da kyau mu sani rayuwar aure ba yadda muke gani a fim ba, a gidan sarauta ko a Izzar So ko a Labarina tsakanin Al'amin da Maryam, wanda ba a san sana'a ce ba har yanzu, illa dai kuɗi ɗaya a ganin shi na ta kashewa, amma ba a san inda ya samu kuɗi ba. So tsakani da Allah ba haka rayuwar aure take ba. Yana da kyau mu fahimci rayuwar aure ba yadda ake gani a social media haka rayuwar aure take a haƙiƙa ne ba. Yadda kike imagining, yadda kake tunani da kayi aure ko da ke yi aure, daga wannan lokacin ke hita matsala. A'a, to lokacin wata sabuwar rayuwa ta da an ka shiga. Don haka yana da kyau gare mu dukkaninmu gaba ɗaya mu tsaya mu lura, abokin rayuwar aure yana da tasiri ga farin cikinki. Idan baki samu miji na gari ba, to you are highly in trouble. Wallahi tallahi za ki sha baƙar wahala, za ki sha damuwa, za ki shiga damuwa iri daban-daban. Don haka da wannan nake kira ga 'yan uwa da iyayena masu albarka, mu sani cewa kamin ki aure yana da kyau ki tsaya ki yi amfani da shawara irin ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah ya ce, "Idza atakum man tardawna dinahu wa khulquhu fazawwijuhu, illa taf'alu takun fitnatun fil ardi wa fasadun kabirun." Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda ya zo yana neman ki da aure, ko yana neman diyarki da aure, ko yana neman wadda kina iya sa baki cikin al'amarin aurenta, to a duba idan ya cika sharaɗi guda biyu. Idan ya cika wa'annan sharuɗan guda biyu, manzon Allah ya ce fazawwijuhu, ko aura masa ɗaya ku, ba za ku yi da na sani ba. Wayanne sharuɗa ne? Manzon Allah ya ce na farko, idan kun ka yadda da addininsa. Ya ake gane namiji yana da addini? Shine ya yake kula da sallah.
Duk namijin da bai iya kiyaye dokokin Allah, bai iya kiyaye sallah biyar a cikin jam'i, to idan zai iya wulaƙanta sallah, ke ya fi cancanta ya fara wulakantawa. Amma namijin da duk bai iya kiyaye addini, bai damu da karatun addini ba, bai damu da sallah ba, bai damu da biyayya ga iyaye ba, kika yadda saboda wani dalili daga cikin dalilai, watakila kai ni dai yanzu dai Allah shi kawo ko shege na, ni dai na gaji dai in yi aure, za ki sha matsala ko? A ba wai ke daɗe ba ki aure ba ne matsala. A tsaya ki aure right person wanda zai taimaka miki ki shiga aljanna, ki zauna nan cikin farin ciki, kuma ranar tashin alkiyama ki shiga aljanna. Amma wallahi tallahi duk kinka kuskura kinka auri namijin da bai dace ki aura ba, to na rantse miki da Allah, wahalar da zaki sha sai ke fi waina shan wuta. Kuma ina baki shawara, ki je ki tambaye duk mata masu aure, ki je ki tambaye su ya hakikanin rayuwar aure take. Wannan da kike gani yana miki ƙarya, yana rikita ki, idan baki ji murya ta baki ce kamar ki mutu, wallahi ƙarya ta. Wallahi in ban ji muryar ka ba jin nake kamar ayi tashin duniya, wallahi ƙarya ta. Kina gani na kai ne tantakwashin zuciyar son zuciya na kaza kaza, duk ki kare. Ranar da zai tafka miki wani shirme sai ke yi mamaki, wai shi na wai wannan da mun ka daɗe muna I love you, shi hana min kwana in hana mai kwana, idan data ta ƙare a ciyo bashi, idan kati ya ƙare a ciyo bashi, bai kwana ban kwana har sahiya ta waye ana waya awa 17. Ranar da zaki aure, ranar nan idan kika shiga ran nan zaki gano cewa lalle yanzu ke shiga sabuwar rayuwa. Don haka ya ku iyaye masu albarka, don girman Allah ki tausaya ma kanki da ɗiyan da zaki haifa. Ki tsaya ki samu right person wanda zai kiyaye mutuncin kiran da ya zama na babu mai ra'ayi da ke. Yanzu kina takama da karamcin shekaru, kowa zai zo ya ce yana son ki saboda haja kike a kasuwa, kowa sabon abu yana burge shi. To amma ba nan ne matsalar take ba. Idan ya aure ki aka shekara 7 an haifi ɗaya, biyu ko uku, ko aka shekara 10 kina da ɗaya takwas, to me zai biyo baya? Yanzu kina ruɗuwa, ai duk unguwarmu na fi kowa kyawu, na fi kowa ƙurciya, ƙafa ba ta ɗauke min. To duk ki ƙare duk barazanar da zaki, namiji guda zaki aure, namiji guda zaki aura. So yana da kyau ki tsaya ki lura, ki natsu, ki gane wane ne ya kamata in ba amanar rayuwata, ranar da idan na kasa zai tausaya min, ranar da idan abun da ke burge shi gare ni ya kau, ya zama na yanzu babu abun da ke burge ni, amma saboda tsoron Allah ne zai mutunta ni. Wallahi ku yi hankuri iyaye, dole a gaya muku gaskiya saboda ba ku sanya da rayuwar aure take ba. Kakki kuskura ki auri namiji matuƙar idan kina da shakku akan ba zai mutunta ki ba idan abin da yake buƙata akan ki ya kare. Na rantse da Allah, mafi yawan maza da kuke gani a halin yanzu, matuƙar ba su da addini, yadda kisan ke ɗauki hulla namiji ya cire ya aza ya sa wata, haka suka ɗauki mata a wannan zamanin. Ba ke daɗe ba ke aure ba ne matsala, tsaya ki aure na gari. Manzon Allah ya ce wanda ya zo yana neman ki da aure, ki tabbatar da yana da addini, domin addinin Musulunci shi ya koya ma namiji ya ji tsoron Allah, ya kiyaye ki da mutunci. Idan bai da addini, bai san Qur'ani ba, bai san sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ba, wala ba zai iya kiyaye ki ba, ba zai iya kula da mutuncin ki ba. Wani ma kullum cikin bala'i, da ke mai laifi sai ya sa hannu ne kwara bai shi ɗaɗa miki mari, saboda bai san darajar ki ba. Ba wanda ya san darajar ya mace kamar namiji mai tsoron Allah. Ba wanda ya san darajar ya mace kamar wanda yake da haske a Alkur'ani da sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Don haka manzon Allah ya baki shawara, ba ni na baki shawara ba. Wanda ya zo yana neman ki da aure, ki tsaya ki tabbatar da cewa yana da addini. Idan yana da addini, manzon Allah ya ce sai a je ga sharaɗi na gaba, shine wa khulquhu, yana da ɗabi'u na gari. Daga cikin ɗabi'u na gari shine yana da sana'a. Na rantse da Allah, kake yadda ki auri ustazu in bai da sana'a. Ko ustazu na ya haddace Qur'ani, ya haddace Sahihul Bukhari da kutubu sita duk ya haddace, amma babu sana'a, ya taya nemo sana'a sannan ki aure. Ba a auren namiji matuƙar bai da sana'a. Kar ki taho, wallahi ni shek wani ne kaso, billahi lazi. A shek wani ba laifi ba ne ki so shek wani, amma yana da sana'a. Idan bai da sana'a, ya je ya nemo sana'a. Ƴan uwa malamai, ku yi haƙuri fa, gaskiya tawa.
A tashi a dai zuwa neman kuɗi, ba a aji mace gida. Tsakanin amarya da ango, tsakanin amarya da ango, to babu babu. Ko dai amarya ta zo babu ta tafi, ko babu ta zauna amarya ta yi zamanta gidansu. Amma bai yiwa ga amarya kuma ga babu, wallahi bai yiwa. Musamman yanzu zamanin da ake ciki, high inflation ya ƙara yawa, komi ya ƙara tsada, gumi musiba, hetur bala'i, yau da gobe inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Don haka yana da kyau mu sani, manzon Allah ya ce wanda ya zo yana neman ki da aure, idan yana da addini, yana da halaye nagari, yana da ɗabi'u nagari, manzon Allah ya ce to fa zawwijuhu, ku aura mishi ɗiyarku, ki aure shi, ba za ki yi da na sani ba. Amma manzon Allah ya ce idan aka samu mutumin kirki, ga addini, yana da sana'a gwargwado, yana iya riƙe shi, yana iya riƙe ki, amma saboda bai da ƙatayen mota, saboda bai da ƙaton gida mai POP, babu AC, babu kaza, babu kaza, babu kaza, manzon Allah ya ce sai an ka ƙi, to wallahi za a samu matsala nan gaba. So da dama ana butulce ma namiji saboda bai da, kuma yana da abin da zai iya rufa ma kanshi asiri ya riƙe matarsa, amma saboda wani dalili sai a hana mai yarinya. Ƙarshe a dawo auren da za a aurar da ita ga wanda ake ganin shi zai riƙa ta, ƙarshe kuma matsala ta zo a cikin wannan auren. Don haka ya ku 'yan uwa iyaye mata masu tasowa, masu tubuci-tubuci bisa hanya, ana selfie ana turawa social media, wallahi ki tsaya ki natsu. Wa ya kamata ki ba amanar ƙurciyarki? Wa ya kamata za ki iya ba amanar rayuwarki? Radda idan kika shekara 50 zai ci gaba da ce miki "I love you", ba wanda idan da an kwana 18 gidan aure shikenan ke da kalma "I love you" kuma sai wanda Allah ya yi. Don haka ni ina tausayin mata musamman a wannan zamanin. Wallahi da zaran baki tsaya kin ka natsu, kin ka auri namiji na gari ba, mai addini, mai ɗabi'u na gari, mai mutunci, wallahi ba za ki ji daɗin rayuwa ba. Wallahi ki tsaya ki dage, ki ci gaba da addu'a. Bayan Allah na ƙwarai suna roƙon Allah ya ba su abokan zama na gari. Wallazina yaquluna rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yunin waj'alna lil muttaqina imama. Bayan Allah mai rahama suna tashi da daddare su yi sallar dare, kuma daga cikin addu'o'insu suna roƙon Allah shi haɗa su da abokan zama waɗanda za su kasance sanyin ido gare shi. Yanzu idan kika auri namiji, yanzu kina ganin duk an yi "I love you" so miliyan 350 kafin a yi aure, ya yi miki ƙarya iri daban-daban, ke mai ƙarya iri daban-daban, duk an yi an ƙare. Can in zai tahowa inda kike, sai ya tsaya ya goge kirci ne, ya sa turare, ya haɗa wanki, ya sa guga, ya sa sitatin nan na gora ana fesa shi ana guga, ya gyara, ya miƙe lahiya lau. Yana tahowa bakin gargar gidanku, ya aika a ce ga yanan, aiwa ne ga wanci, ga wani ne ya taho, a ce mai ina jira, ki tsaya ke ma ki wata emergency kwaskwarima, a shafa baki, a shafa jambaki, a dangwalami, a shafa nan, a gyaggyara, a kwakwabe, a ruhi duk inda an ka san yana da matsala, a hito. Yana hitowa ya kalle ki, ki kalle ki aza dariya, "My darling, you are highly welcome." Saboda mi? Saboda a hali yanzu gaba ɗaya da ke da shi babu mai son ya ga raunin wani, babu mai son ya ga kasawar wani. To amma yanzu gidanku na Tudun Wada, gidansu na Mabera. To yanzu sai aka zo aka yi aure, sai aka haɗa ku gida guda, za a kwana tare, za a yi ni tare, za a ci abinci tare, za a yi hulɗa tare. To nan na gaskiyar da gaskiyar za ta bayyana, nan na gaskiyar za ta hitowa ga hili, ki ga yadda yake 100%. Don haka don Allah ki wa kanki ƙiyamun laili da ta nahari, ki tsaya ki auri miji na gari wanda zai mutunta ki, ya mutunta iyayenki, ya girmama ki, ya tausaya miki. Domin in kin ka auri wanda bai san addini ba, ranar da kin ka shiga matsala, ran nan zai ƙara sa ki matsala. Amma da zaran ki auri mai mutunci, ko baki da lahiya ba sai kin sha magani ba, ya san yadda za a yi ki warke. Akwai maganin da da ka ba mace ta warke. Wallahi kai na ka ciwo, haba habibati, haba ya raihanata qalbi, haba.
Da ya faɗi haka sai ka ji ciwon gaba ɗaya in yana 95 sai ya dawo 35, gaba ɗaya ta warke. Amma ke ce ke kwaso wani bai san addini ba, bai san rayuwa ba, bai da kyawawan ɗabi'u, da ke taho ya ke yi mai sallama kina murmushi, shin wai lahiya kika kallo na? Halin mahaukaci nake da za ka kallo na kina min dariya? Saboda baki samu miji na gari ba. Ina roƙon Allah shi haɗa mata da mazaje na gari. Ya ku maza, ku ji tsoron Allah. Idan za ku aure, ku zo makarantar gata mu mai albarka, akwai ɗalibai masu kirki. Ina hafizan nan na Ƙur'ani? A tashi a nemo kuɗi. An haddace Ƙur'ani, to a je a nemo kuɗi, billahi lazi. A tashi a riƙa hanyar neman kuɗi, ba a wasa da neman kuɗi a wanga zamani. Matasa, a tashi a nemi sana'a, ba a zama ba a neman kuɗi. Ka tashi ka zama ɗangwatin Sakwato, amma ka zauna wai kai na ga har da amma babu ko ɗari, wallahi matsala ta babba. Don haka a tashi a nemi kuɗi, a ta jami'a a yau digiri, a je kasuwa a nemo kuɗi, a riƙa sana'o'i na hannu. Ka iya kafinta, ka iya aski, ka iya tela, ka iya sana'ar POS, ka samu sana'ar da za ka iya riƙe kanka kamin ka zo kana batun neman aure. Domin wala aure idan kai shi babu kuɗi, billahi allazi la ilaha illa huwa, sai ka faɗi wanda ya aike ka. Allah na tuba, ko mai mata guda abokin rago yaya isala. Ka san mai mata guda shi abokin rago, a mara mata shi bai ma cikin layi, ai shi goro ba ma samu cikin labari. Don haka muna roƙon Allah maɗaukakin sarki ya sanya ma wannan auren albarka. Ku matasa da abisa layi, Allah maɗaukakin sarki ya haɗa ku da mazaje na gari. Maza su ma Allah shi haɗa su da mata na gari, ba wanda zai taho ta kama harara ta ba, ya shigo gida ya sallama, assalamu alaikum, ayi banza da shi. Shin wance baki gani ba? To to to, haɗe ko ka so in yi hala. Kaza akwai matan da ba su iya tarban miji ba. Abinda aka so idan miji ya dawo, ki tarbo abinki bakin garka. Yana shigowa, assalamu alaikum, wa alaikum assalam, ki mai kiss 350, ki kai shi ban ɗaki, ki mai wanka, ki ba shi abinci ga baki ya ci. Duk abin da ki yi lada ki samu. Idan baki ba sai ya je ya auro wata ta yi mai, sai ki koma gehe, billahi lazi ni kan na shiga uku, karuwa ya auro. Babu wata karuwa. Allah ka sanya ma aurarrakin musulmi albarka. Allah ya ƙara ma rayuwarku albarka. Don haka yana da kyau mu sani, ya ku 'yan uwa, rayuwar aure ta sha bamban da rayuwar lokacin da kina gidanku. Idan kika zo gidan miji, to hijabi in za a shiga sai in za ana unguwa, lokacin ake sa hijabi har ƙasa. Bari in tsaya nan, ango bai taho ba. Kai ga Mallam Jamilu nan. A in dai tsaya nan mallam ka to. A wallahi bai yiwa. Allah maɗaukakin sarki ya sanya albarka. Allah ya gwada ma sauran dangi wayanda suke buƙatar aure, Allah ka ba su miji na gari. Wadda kuma ta samu, Allah ya shirya mata shi. Wadda kuma ana nan ana ta soyewa, to Allah ya gwada muna an ɗaura. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu
ilayk. Ka saka maka da alkhairi. Malam ya yi ma dukkanin waɗanda ke halarci wannan wurin nasiha, musamman ɗaliban Islamiyya. Malam ya haɗa muku irin mijin da ya dace a ce ku zaɓa. Ba malami mutumin kirki mai jin tsoron Allah, ya haddace Alƙur'ani, yana da 'yar sana'ar da yake samun abin yau da kullun, kuma ya to a ce wai ba babban rabo na ba. To wannan babban kuskure na. Allah maɗaukin sarki ka kare ku daga waɗa cikin wannan kuskuren. Muna maraba da malamanmu. Da farko akwai Malam Jamilu Abdulkadir, babban limamin masallacin Khalid bin Walid wanda ke unguwar wato ainihin Tudun Wada. Muna malam, muna ma barka da zuwa a wannan wurin. Sa'annan muna maraba da coordinator ko kuma shugaba na wannan makarantar mai albarka, makarantar Sheikh Buhari Siriddawa, Malam Sambo. Malam, muna yi ma barka da zuwa. Bayan haka kuma uban taro ya zo, shugaba wanda dalili ne muke zaune a wannan wurin, Malam Bashar Bello, Na Jare, ango kenan. Malam ango, muna yi ma barka da zuwa. Insha Allah, gabanin ƙara gayyato Malam Filabri domin ya yi ma ango nasiha tare da Malam Jamilu Abdulkadir da sauran malamai, zan kira Malam Jafar Abubakar Marafa Silami domin ya gabatar da wata waƙa wadda ya shiryo keɓance saboda ango kawai. Haka malam, bismillah. 'Yan amshin malam su yi ƙoƙari a shirya waƙar, tana na an wazza'a ta ko ina.
الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي قد شرف أهل الكتاب باتباع المصطفى، صلى عليه ربنا ومجد وآله ومن للكتاب جودا. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. To nasiha dai ta gudana ga abin nan daga mallam zuwa ga ango. Abin nan a gabanin ya dawo, abin nan da yadda Allah zan gudanar da kasida, sai ɗalibai da Allah sai a samu natsuwa, sai a saurara. Ya na da akwai buƙatar cewa duk lokacin da ni karanta, da mata da maza duk da akwai buƙatar da ku bayar da amshi. Eh, na'am, da akwai buƙatar da ku bayar da amshi. To sannan kuma zan maimaita shi wanga amshin, za ni maimaita shi ga so uku. To daga nan ga na huɗu kuma abin nan da na karanta sai ku karanta. Na mafhum? Mumtaz. Na'am, a ga amshi nan zan karanta. Na'am. Na'am. Abin nan, aure na Bashir ya kammala yau, fatar mu ya zamto alkhairi. Aure na Bashir ya kammala yau, fatar mu ya zamto alkhairi. Aure na Bashir ya kammala yau, fatar mu ya zamto alkhairi. Na'am, na'am. Abin nan da na karanta to za a karanta shi. Eh, na'am, na'am. Aure na Bashir ya kammala yau, fatar mu ya zamto alkhairi. A karanta in ja. Sunan mahalicci mai iko da shi ne kafari a ƙasidar tawa da zan rero da shi ne ka buɗe yaban hikimarsa da baiwa duk na rero yau da alkhairi. Sunan mahalicci mai iko da shi ne kafari a ƙasidar tawa da zan rero da shi ne ka buɗe yaban hikimarsa da baiwa ta yi na rero yau da alkhairi. Salati na manzo shi ne ka yi don neman jari da alayinsa sahabban nasa abin alkhairi da duk ma'abuci bin sunna ga tafarkin nasu na alkhairi. Salati na manzo shi ne ka yi don neman jari da alayinsa sahabban nasa abin alkhairi da duk ma'abuci bin sunna ga tafarkin nasu na alkhairi. Lale lale yau sai murna a gare mu tafari ga auren Bashiru, ɗalibai suna yin murna, malamai murnar ta zarce da yin fara'a ta alkhairi. Lale lale yau sai murna a gare mu tafari ga auren Bashiru, ɗalibai suna yin murna, malamai murnar ta zarce da yin fara'a ta alkhairi.
Da angon Zainab zan fara in ta ban dama. Nasiha zan yi gare ka Bashiru, ka yi saurare. Aure ni'ima ce gun Allah da yake yi ma bawa. Ka riƙe da amana, kar ni'imar ta yi kuccewa. Ka sani lamarinka ya sauya daga yau, ka kiyaye da alkhairi. Da angon Zainab zan fara in ta ban dama. Nasiha zan yi gare ka Bashiru, ka yi saurare. Aure ni'ima ce gun Allah da yake yi ma bawa. Ka riƙe da amana, kar ni'imar ta yi kuccewa. Ka sani lamarinka ya sauya daga yau, ka kiyaye da alkhairi. Ciyarwar Zainab ta tashi ga baba na Naina. Iliminta na gobe suturtawa da magunguna. Ko ka so ka ƙi kasancewa a kan ka su koma. Ka kiyaye zamanku na aure ne ibadar Allah ta alkhairi. Ciyarwar Zainab ta tashi ga baba na Naina. Iliminta na gobe suturtawa da magunguna. Ko ka so ka ƙi kasancewa a kan ka su koma. Ka kiyaye zamanku na aure ne ibadar Allah ta alkhairi. Alkhairi. Ka sani gun Zainab kai ɗai ne ba na biyunka. A gunka take samun natsuwa da hutun gata. Mahaifa ƙawaye ta bar su saboda ta bi ka. Ka riƙe ta da ƙauna da soyayya ta samarin yanzu ta alkhairi. Ka sani gun Zainab kai ɗai ne ba na biyunka. A gunka take samun natsuwa da hutun gata. Mahaifa ƙawaye ta bar su saboda ta bi ka. Ka riƙe ta da ƙauna da soyayya ta samarin yanzu ta alkhairi. Na tuna ma hadisin manzonmu zaɓaɓɓen Allah. Mata a wazace duƙaƙƙa ga halittar Allah. Miƙe ta gare ka karewa ce, ka kiyaye da wannan. Haƙuri lamarinta na ɓacin rai, koyo soyayya ta alkhairi. Agunki na jiyo amma sai da angon naki. Izininsa nake so in ya ban na yuri ruwa. Nasiha na tsaro zan rero ga ɗiya ta Aliyu. Gimbiya ta Bashiru, ina fatan ki yo karɓa min da alkhairi. Gode ma Ilahu da ya baki Bashiru na jari. Abin ƙaunarki, rabin ranki, abin shagwabawa. Zaman ku na aure zai kyawu idan kin kyauta. Ki kiyaye halinsa abin kirki, abin ayaba na alkhairi. Alkhairi. Ki lizimtu da tsaftar kayankin na ɗakin naki. Fitar ki ta zamto izininsa idan ya baki khairi. Fitar ki ta zamto izininsa idan ya baki alkhairi. Na ya tsallake. Fitar ki ta zamto izininsa idan ya baki. Na'am. Abin nan, abin nan, abin nan. Fitar ki ta zamto izininsa idan ya baki alkhairi. Na'am. Aure na bashi mutum mutum lokaci ya te. Ki lizimtu da tsaftar kayanki na ɗakin naki. Fitar ki ta zamto izininsa idan ya bada. Maganarsa na'am.
Abin nan umarnin nasa idan ya ba da ki karɓa cewa habibi bebi na ƙare abin ƙauna ta na alkhairi. Minti 2 da Allah ya haƙuri. Alkhairi kayansa su zamto tsaf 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 a gunki a ɓoye, ki sashi ya zamto ɗan lele abin shagwabawa a gunki, ya zamto sai fara'a da halayenki, nasabarki da shi ko danginsa ki riƙe su da kyawu da alkhairi. Yanzu ina kammala, ayi haƙuri. Abinsa idan ya bar kina so ki yi faɗakarwa, idan ya baki ki ce masa dalin na gode ma. In ya ce a'a, ki yi haƙuri da abin nan yafi. In kokin ɗauka ya zamto kamar sata ce ga alkhairi. Alkhairi ki sani. Ki sani, na'am. Ki sani, na'am. Ki sani, na'am. Na'am, na'am. Allahu nake roƙo zuri'ar ku ta zamto khairu. Na tsallake. Allahu nake roƙo zuri'ar ku ta zamto khairu, ya sa albarkar alkhairi a auren naku, ku so junanku na har abada a gidan aljanna, ya guje maku shedan ɗan banza a zaman nan naku na alkhairi. Alkhairi. Ku ce mini amin ɗalibai in nai addu'ata. Ku ce mini amin ɗalibai in nai addu'ata. Allahu ya sa na zamo na biyu ga auren gobe. Allahu ya sa na zamo na biyu ga auren gobe. Ya sa in dace kan samun abar ƙaunata, abar faharina azizati da yardar Allah. Amin amin ya Allahu taqabbal minni da alkhairi. Masha Allah, wassalam. Allah ya sa. Astaghfirullah.
Assalamu ala rasulillahi wa ala alihi wa sahbihi wa man wala wa ba'd. Mai girma ango, kaɗan mai da hankali nan. Mai girma, ko an min wayan nan tashi. Ango, muna taya ka murna. Allah maɗaukakin sarki ya sanya ma wannan auren albarka. Kai, ku ce Allahu akbar, a takbir. Ku da ganin ango kun san yau ba shi ya shata gemun gaba. Barakallahu lakuma wa baraka alaikuma wa jama'a bainakuma fi khair. Allah ya sanya ma wannan auren albarka. Ango, shawara ta farko shine ka ji tsoron Allah a zamantakewarka da amaryarka. Ka sani ka rabota da mahaifinta da mahaifiyarta da 'yan uwanta da danginta da unguwarsu da waɗanda duk ta saba rayuwa da su saboda kai kai kaɗai. Don haka ango, ka ji tsoron Allah, ka riƙe wannan amarya da amana, domin tsoron Allah idan ya shiga al'amari to za a samu kyakkyawan ƙarshe. Amma duk al'amarin da babu tsoron Allah a ciki, to za a samu tasgaro da yawa a ciki. Don haka ango, ka ji tsoron Allah a zamantakewarka da amaryarka. Wannan zai sa ka samu yardar Allah, wannan zai sa ka zauna lafiya, wannan zai sa kuma da kai da amaryarka ku shiga aljanna. Allah ka ba mu aljanna. Abu na gaba, ya kai ango, wajibi na akan ka ka kula da cinta da shanta, duk basic need gaba ɗai wajibi na akan ka: ci da sha da sutura da lurarwa idan ta yi ba daidai ba, da kuma kula da lafiyarta da addininta da iliminta da duk abin da ya shafi bukatun rayuwarta, hissan wa ma'anawan wa ma'anawiyan, duk gaba ɗai wajibi na, ya kai ango, ka kula da wannan. Abu na gaba, ya kai ango, yana da kyau ka tausaya mata. Ƙaramar yarinya ce ka aura, Yanzu ta so ta shigo sabuwar rayuwa, bata saba da ɗaukar responsibility na namiji ba, yanzu ne yake farko gare ta. Don haka ka tausaya mata. Idan bata da lafiya, ka nuna mata tausayi. Idan tana cikin damuwa, ka lallashe ta. Kuma babban abin da mace ka so, duk lokacin da tana cikin damuwa, tana son ka tausaya mata. Idan ma bata da lafiya, ko taɓa kanta ka yi ɗaya kan mata addu'ar da Manzon Allah ya ce awa mara lafiya, to daga wannan lokacin ta warke. Amma idan baka yi showing concern ba lokacin da take cikin damuwa, to ka ƙara mu matsalar girma ne. Yana da kyau ango ka tausaya mata, musamman idan aka samu ƙaruwa, aka samu ta yi nauyi nan da 'yan watanni, Allah ka kawo albarka. To a lokacin ake son namiji ya tausaya ma mace, saboda za ta shiga sabon rayuwa, bata saba ba, bata san abun ya yake ba. To a lokacin ake so ka tausaya mata. Kaka irin na waɗanda ba san kansu ba. Yarinya tana cikin damuwa, tana cikin laulayi, wallahi ban da ke ni, wallahi na gaji, ni na ko ke wace irin. A'a, a lokacin mace take buƙata a tausaya mata, lokacin take son ka nuna mata ƙauna da tausayi. To a wannan lokacin zai sa ta ji lalle tana tare da masoyinta. Abu na gaba, ya kai amarya, a rinka wasa da amarya. Ka a shigo gida don Allah kamar tiwa ta yi accident, ka shigo gida ka yi tukun tukun da rai. A'a, abin da ake so idan za ka shigo gida, ka saki fuska. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, an tambaye na Aisha, manzon Allah yake tace kana basaman dhahaka, a ganka kullun cikin fara'a, cikin me a samu al-iftisamatul mushriqa, kamar yadda mai Asarimul Battar ya kawo, ka samu mai farin ciki, sakin fuska, ya zamana kana sakin fuska ko yaushe. Idan kana cikin gida, a ganka cikin fara'a, ba ka shigo gida kai tukun tukun da rai ba kamar gwauro. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.
Allah ka ba su mazaje na kirki. Gwabrayen ga namu, malamanmu waɗanda ba su da aure, Allah ka ba su mata. Ba waɗi ba, ba waɗi suna ba. Insha Allah zan kira Malam Jamilu Abdulkadir domin ya gabatar da ta'aliki a cikin minti 5. Malam.
العاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، أما بعد، ‘yan uwa maza da mata, mune muku sallama ta addinin Musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Da farko muna ƙara jaddada godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki wanda ya tara mu a wannan makaranta mai albarka domin mu taya ɗaya daga cikin 'yan uwanmu murna ta yin aure. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya sanya ma wannan aure nashi albarka, Allah ya zaunar da su lafiya, Allah kuma ya ba su zuri'a ba. Bil haƙiƙa duk abin da ya kamata a ce zan faɗi wannan wurin, to Malam Filabi ya riga ya kwashe abin da annan. Sa'an nan da aka sake dawowa aka turo mai abiyat, shi ma a cikin baitocinsa ya ida kakkaɓe abin da annan. Don haka ba su bar mini wani abin da zan karawa ba, sai dai yi musu addu'a, su ma Allah maɗauki sarki ya saka musu da alkhairi. Abin da ake buƙata duka an riga an faɗa, amma zan ƙara tofa nau albarkacin baki abin da ya shafi shi ango da kansa, saboda kusan in ce nasihar da mallam ya yi, to ya yi ta ne akan yadda mata za su kula da mazajensu. Da haka muna ƙara gaya ma ango, daga cikin abubuwan da Allah Maɗaukakin Sarki ya ɗora a kansa bayan kulawa da iyalinsa, to kuma a shari'ar Musulunci lallai idan kana son gidanka ya tsaya, to akwai sauran abubuwa da ya kamata a ce ka kula da su. Yana daga cikin abin da ake so mutum ya kula da shi shine ya kyautata zato ga iyalinsa a kowane lokaci. Ya zan cewa iyalinka kana kyautata mata zato, ma'ana baka buɗe wata ƙofa ta zargi tsakaninku ba. Da yawa akan samu matsala ga zamantakewa aure yayin da ka bar wata kafa a cikin ranka ko cikin zuciyarka, wani abu ne maka ƙaiƙai akan cewa kana zargi game da iyalinka. Da ka bar wannan ƙofa, to shaidan yakan yi amfani da ita, kamar yadda ya sha amfani da ita ya ruguza gidaje da dama. To ana son mutum ya zama cewa yana da kyakkyawan zato game da iyalinsa. Yana daga cikin abin da ake buƙata ga mutum shine ka girmama iyalinka, ma'ana ka nuna ma mutane, ka nuna ma duniya cewa tana da muhimmanci a gare ka, tana da
Kima da girma da mutuntawa a gare ka. Duk lokacin da miji bai girmama mata ta ba, bai nuna kimarta da muhimmanci ba, to 'yan uwa ne ma ba za su ɗauke ta da muhimmanci ba. Da haka duk abin da suka ga dama za su yi mata, duk maganar da aka ga dama za a gaya mata. Saboda mi? Saboda kai da an mai gidanta baka riƙa ta da muhimmanci ba, baka nuna ma mutane cewa da 'yan uwanka ba tana da muhimmanci da kima a idanuwanka. Yana daga cikin abin da ake buƙata ga zamantakewa aure shine duk abin da ake buƙata na aikin gida wanda babu, ka yi ƙoƙari ka kawo shi, matuƙar zai sauwaƙa mata ga aikace-aikacen gida. Wannan yakan ƙara sa mace ta samu natsuwa a gidan miji. Amma duk lokacin da ya zan abubuwan da ake buƙata a yi amfani da su na gida babu, tana ayyukan gida wahalce, to babu shakka wannan yana zama wani abu wanda yake jawo ƙaiƙai a cikin zukata, har ya zan cewa an fara samun takon saƙa tsakanin. Sa'an nan babban abun da ake tafiya da shi akan aure shine adalci. Kada ka ga cewa ai kai ne miji, ai kai kake da final say ga magana aure, ai sai abin da ka ga dama za a yi. Ka sani yadda kake da haƙƙi, haka ita ma tana da haƙƙi. Da haka in baka yi adalci a gare ta ba, ka sani cewa Allah Maɗaukakin Sarki zai iya kama ka da haƙƙoƙinta. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya baka iko na yin adalci ga wannan yarinya, ita kuma Allah ya bata ikon yi ma biyayya. Allah ya zaunar da ku lafiya, Allah ya ba ku zuriya ɗayyiba. Wa'inda suka yi aure, Allah ka zaunar da su lafiya, ka ba su zuriya ɗayyiba. Wa'inda ba su yi ba, Allah ya kawo musu mazaje nagari, sai kuma mazajen da ba su yi ba, Allah ya kawo musu mata nagari. Allah ya zaunar da al'ummar mu lafiya, Allah ya kawo mana zaman lafiya da kwanciyar hankali. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wali domin ya gabatar da jawabin rufewa a cikin minti 5, sa'an nan mu kira ango sai ya yi sallama da kowa, sai kowa ya tashi ya wuce gida. Malam Alkasim Abdullahi, bismillah.
والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mai girma ango Malam Jamilu Abdulkadir, babban shehin malami 3 in 1, malam 4 in 1, mai mata biyu, Malam Filauri Garba Alkanci, Malam Jelani, sauran manyan malamai, baƙi maza da mata, 'yan uwana ɗalibai da masu sa hijabi da maza kuma da sauran ɗalibai gaba ɗaya, ina yi muna gaisuwa ta addinin Musulunci: assalamu alaikum wa rahmatullah. Bayan wannan gaisuwa, muna godiya ga Allah Subhanahu wataala da ya nuna muna aure na Bashir yau ya kammala. Fatanmu ya zamto alkhairi. Muna roƙon Allah Subhanahu wataala da ya sanya ma wannan aure albarka. Kamar yadda malam ya ce, yau da kaga Malam Bashir kai kasa akwai bambanci. Gemu ne duk ya mimmiƙe, ya yi haske, ya samu natsuwa. Amma dai su saura Allah ya ba su natsuwa. Bayan haka, muna godiya ga Allah Subhanahu wata'ala da ya nuna mana shi ma wannan taro an yi shi lahiya kuma an zo ƙarshe lahiya. Dama dai walima, abin da an walima, a ci, a sha, a ƙoshi, a yi wasku. To yanzu za a bar surutun komi, an gama wa'azi, an gama labari, an gama komi. Fatan mu Allah ya ba mu ikon aiki da shi, ya zamanar da ango da shi da amarya ta lahiya zuwa baɗewa. Da haka Allah ya gwada mana ko inyar ko inyarniya, ko inyar da inyar, ko inyarniya da inyarniya, ko inyarniya da inyar. An dai gane karatun. Da haka ɗalibai, ba sai hankalinku ya tashi ba, ba taron daura na ba ko musabaka da aka yi baki bushe a ƙare baki bushe. Yau za a gane wani abu. Kamar da kuke gani, yawan ku ɗalibai suna can suna amsowa, suna haka da shi. To yana haka, ana haka, sai kowa ya samu, kowa ya zama ne inda yake. Nan za mu tsaya da wannan walima saboda yanayin lokaci.
Domin musallami mayan bakinmu. Fa subhanaka Allahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayka. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Zan ba mai girma ango dama domin ya gabatar da sallama. Sallama kawai za ka yi. A'a, ai ina walima kawai za mu ji yadda muryar take ta ango.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Daga ji ni an mai wai.